أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsiri na Suratul Zukhruf. Za mu tashi aya ta 36, wa man ya'shu an zikrir rahman. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
To Allah ya ce wa man ya'shu, wanda ya kauda kai, wato ya zama ya bijire bayan ga gaskiya, to sai ya ƙi. Don abinda asalin wannan ya ashu, kamar mutum ya zama bai gani sosai, irin mai dundumi haka. To daga nan an ka samu wannan kalima, amma tana da ma'anar wanda ya bijire daga Alƙur'ani, ya ƙi yarda, ya ƙi aiki da shi. To shine aka ce wa mai ashu, wanda ya kau da kai an zikirin Rahman, ga ambaton mai rahama shine Alƙur'ani. To da duk mutum ya saki Allah, to zai kasance tare da shaiɗan. Da duk ya zama baka tare da Allah, to kana tare da shaiɗan. To shine Allah ce nuqayyil, za mu lamunce masa, mu gwama, mu haɗa lahu gare shi shaiɗanan shaiɗan. Fa huwa lahu qarin, sai zama shaiɗan shi a abokinsa. Wannan ita hanya da duk mutum bai bautar Allah, to yana bautar wani Allah. Da duk baka tare da Allah, kana tare da shaiɗan. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce harabu min ar-riqi alladhi khuliqu lahu wa bulu bi riqin nafs wa shaytan. Ai ma'ana mutane sun yi gudu daga bautar da an kace su yi, ita bautar Allah. To sai aka jarrabe su da bautar rai da kuma bautar shaiɗan. Saboda haka da duk mutum bai bautar Allah, to shaiɗan. Amma ba mai taɓa zama ya ce bai bauta. Saboda duk ba ka bauta Allah, to akwai abin da kake bauta wani Allah. To wannan shaiɗan ɗin fa huwa lahu qarin, shi a abokinsa. Na.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
To wa'annahum, cewa su shaidannun nan da anka gwama su aka haɗa su da su, la yasuddunahum, suna kange waɗannan da sun kaƙi aiki da Alƙur'ani. Ai ma'ana shaidannun sai su zama suka jagorancin su, su kange su anis sabili, daga hanya wadda ta shari'a, ba su binta. Wai hasabuna, sai su rinƙa zaton annahum, cewa sun huta nuna shiryayyu suke. Galibi wanda akan ɓanna mafi yawa bai yarda da ɓanna ya kai, ko shi ganin ya kai daidai yake, ba zai taɓa yarda da cewa wannan hanya tashi ba ta ƙwarai ba ce mafi yawa. To shine Allah ya ce wato su shaiɗannun nan suna kange su daga biyan hanya wadda a ta gaskiya, sai su yi zaton su ma akan shari'a suke. Na.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
To Allah ya ce hatta iza ja'ana, har shi wannan da aka haɗa shi tare da shaiɗan, wannan da yake aiki da Alƙur'ani, ya zama an lamunce masa shaiɗan a aboki ne. To hatta iza ja'ana, idan ya zo muna ranar alƙiyama, ya ga azaba wadda zai shiga cikinta, ƙala, sai ya ce ma shaiɗan ɗin wanda suke tare, ya ce ya laita, ina ma dai a ce Baini tsakani na wa bainaka da tsakaninka akwai bu'udal mashariqai, nisa na tsakanin mafitar rana da inda rana ke faɗuwa. Ai ma'ana ina ma dai a ce tsakanina da kai ni ina inda rana ka bullowa, kai ko kana inda rana ka faɗuwa, ba mu tare, ya zama ba mu tare gaba ɗai. To shine ma'ana bu'udal mashariqai. Fa bisal qarin, aboki ya munana kai da ka aza ni ga wagga hanya wadda ta kawo ni ga wannan azaba. To kai wannan aboki ka zama mai muni. Na.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
To Allah ya ce wato walan yanfa'akumul yawma, wato bai amfanin ku a yau nadamar da kun kai da fatar cewa akwai nisa tsakaninka da wannan shaiɗan kamar nisan gabas da yamma, to wannan nadama ba ta amfani. Idh zalamtum, domin kun yi zalunci, ai zaluncin ku ya bayyana na shirka da Allah da kun kai a can duniya. Annakum, cewa ku waɗanda kun ki aiki da alƙur'ani da shaiɗannun da abokanku, fil azabi mushtarikuna, da ku yi tarewa a cikin azaba. Ku kuna cikin azaba, shaiɗannun suna cikin azaba. Nadama ku ba ta amfani a yau. Na.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
To waɗanda suka ƙi aiki da alƙur'anin Allah sun ka fanɗare suka bijire, ba su da bambanci da kurame da makahi, domin suna da ji da hankali ba su yi aiki da shi ba, suna da idanu na basira don su lura ba su yi aiki da wannan ba. To shi yasa Allah ya ce afa anta tusmi'u summa, shin kai ka jiyar da kurma a kai kira ka ba shi ji ya ji, au tahdil umma ko kai ka shiryar da makahu? Ba duk waɗannan ba ka iya haka. Wa man kana, da wanda ya kasance fi lalalin a cikin ɓata mubinin bayyananna, ai kamar waɗannan mutane sun zama cikin ɓata, kurame ne, makahina, ba za ka iya shiryar da su ba. Na.
وإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
To Allah madaukin sarki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ɗayan biyu, Allah ya manzo alƙawari cewa waɗannan da sun kafan ɗari mai yiwa ya kama su da azaba tun nan duniya kafin azabar lahira. To yana yiwa kama wannan da Allah zai yi masu tun manzon Allah na da rai, yana yiwa kuma a ba su sai lahira. To shine Allah ya ce wato fa imma nashabanna, wato in ma dai mu tahiyar bika da kai, ai ma'ana mu karɓi rayuwarka ba tare da mu yi masu azaba ba, waɗanda da sun ka fanɗare sun kai musu alƙur'ani sun ka ƙi karɓar gaskiya wadda ka zo da ita, ko dai ya zama mun karɓi rayuwarka ba tare da mun yi masu azaba ba, to amma daga baya fa inna minhum muntaqimun, mu za mu yi masu azaba a lahira. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama in ma dai waɗannan mutanen da suka fanɗare ya zama mun karɓi rayuwarka ba tare da mun gwada ma azabar da za mu yi masu banan duniya, to azabar lahira na nan. Aw nuriyannaka, ko kuma mu gwada ma da rayuwarka mu kama su da azaba a nan duniya, ce mana aw nuriyannaka, ko mu nuna ma alladhi wa adanahu abin nan da mun kai musu alƙawari na azaba, fa inna alaihim muqtadiruna, masu iko muke ga yan haka. Wato abu biyu ne Allah maɗaukin sarki na ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, in mun so mu karɓi rayuwarka waɗannan da sun ka fanɗare ba tare da mun kama su nan duniya ba, ko kuma tun da rayuwarka mu gwada ma wani abu da za mu yi masu wannan rayuwa ta duniya na azaba kafin azabar lahira. To kuma ya faru ga yaƙin Badar, Allah ya gwada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk manyan manyan sanadidul kuffari, shugabannin kafirai an halaka su, waɗansu ma kamin wannan lokaci an samu su ciwar wata waɗanda sun ka halaka su. Wannan ita azaba ƙarama Kamin azaba babba, kamar yadda Allah ya ce wala nuziqannahum min al-azabi al-adana duna al-azabi al-akbar la'allahum yarji'un. Za mu ɗanɗana musu azaba ƙarama kafin azaba babba. To wannan shine na.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
To fastamsik, ka yi riƙo, billazi uhiya ilayka, da abin da aka aiko gare ka na alqur'ani, innaka, cewa kai, ala siratin mustaqim, kana akan hanya madaidaiciya. Wato ana umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da riko da alqur'ani, umarni ne ga jama'arsa cewa hanya wadda ta Allah, ko da duk an ƙita, to kai ka san ta ƙwarai ta, ka tsaya gare ta. Duk in kuma kowa ya jaye gare ta, wannan hanyar dai ita ce. Saboda haka jama'a don ba su bi ta ba bai cutar da ita. Kamar yadda na gabatar da bayani cewa hadisi ya zo cewa akwai annabawa waɗanda za su zo ranar alkiyama, wani annabi ma bai tare da kowa ba, wanda ya bi shi, bai nuna wannan hanyar tashi ba ta ƙwaraita ba in ma duk an ƙi. To saboda haka ba dole sai an samu mabiya ba sannan za a ce wane a hanya ta ita ta ƙwarai. To shine Allah ke cewa ka yi riko da abin nan da aka aiko gare ka, lalle kana akan hanya wadda a ta daidai. Na.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
To innahu, shi alqur'ani, da zikirin ɗaukaka ne laka gare ka. Alqur'ani ɗaukaka ne gare ka, wa liqaumika, da jama'a ka, domin an saukar da shi da harshen su. Wa sawfa tus'alun, da sannu za a tambaye ku game da haƙƙin alqur'ani. Kun kiyaye haƙƙin alqur'ani, kun yi aiki da shi ko ba ku yi ba, za a tambaye ku. Na.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
To Allah ya ce wato was'al, ka tambayi, ma arsalna, waɗanda muka aiko, min qablika, gabaninka, min rusulina, na daga manzanninmu, a ja'alna min dunir rahman, shin mun sanya kuma da bayan ar-rahmanu shine Allah aliha, waɗansu abubuwan bauta yi ubaduna da ake bautarsu? Ay taqdiran nana Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi duk annabawan da sun ka gabata, shin mi an ka aiko gare su? An aiko gare su ana iya ai bautar wani wanda ba Allah ba? Babu wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tambaya ba, domin abinda aka so a yi taƙariri cewa babu wani Allah wanda aka bauta duk da aikowa abinda an ka aiko ma annabawa. Na'am.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
To wala qad arsalna, haqiqa mun aika Musa bi ayatina, da ayoyinmu, sune mu'jizojin nan da aka ambata can cikin suratul A'raf da kuma cikin surar Yunus guda 9. Ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da jama'a sa ƙibɗawa mutanen Misir. Faqala, annabi Musa ce ya ce ma fir'auna inni rasulu rabbil alamin, ni manzan ubangijin halitta nake, Allah wanda ya halitta. Na.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
To falan ma ja'ahum, lokacin da Musa, annabi Musa ya zo musu bi ayatina, da ayoyin mu, sune mu'jizoji irin sandarsa da hannunsa da tufan ruwan da an ka saka masu da kwaɗi da jini da kwarkwata, duk waɗannan abubuwa. To su ne falan ma ja'ahum bi ayatina, da ya zo musu da ayoyinmu masu nuna manzancinsa, maimakon su yi imani, izahum, sai ga su min haga mu'ujizojin nan yalhaquna, suke dariya. Na.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
To Allah ya ce ma nurihim, wato ba mu gwada masu miyan ayatin wata aya ba daga cikin Ayoyin nan na azaba da an kai masu kamar ruwan nan na dufan, ba ruwan dufan na Annabi Nuhu ba, ruwa ne ma ambaliya ta ruwa, da kuma cikin gidajensu ko ruwa sai su kai masu ga wuya tsawon kwana 7, da fari da an ka jarabe su da su, da kwaɗi da sauransu, duk waɗannan. To da duk wata abu ya shaye su na azaba, shine Allah ya ce ma nurihim min ayatin, wato ba mu gwada masu wata alama ba face wadda ta biyo baya, illa hiya akbar, ita an mahi girma min ukhti ya ga yar uwarta wadda ta gabata. Wa akhasnahum, mun ka kama su bil azabi da azaba, la allahum yarji'un, ko za su komo daga barin kahirci. Na.
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
To da aka jarabe su da wata azaba na cikin ujizojin gana Annabi Musa alaihi salam, to sai su roƙi Annabi Musa, don su ba su ɗauki cewa annabin Allah na ba, abinda sun ka ɗauka sihiri na, domin nasu zamani sihiri ya yawaita, kuma sun ɗauke shi ilimi na babba. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce wato a duk azabar da mun ka kama su da ita, to wanda a ta biyo bayan ta sai ta yi ƙarfi bisa ga ta farko, ko za su dawo ma hanya. To wa qalu, sai su ce ma Annabi Musa in sun ga azaba, ya ayyuhas sahir, ya kai wannan mai sihiri, ai wanda adda sihiri kammalalle, ud'u lana rabbaka, aw ka roƙan mana Ubangijinka bima ahida indaka, da alƙawalin da yayi ma na cewa in mun yi imani za a yaya azaba gare mu, to ka roƙe shi a yaya wanga azaba, inna na la muhtaduna, lalle mu za mu zama shiryayyu, mu koma mu hanya mu kaɗaita bautar Allah. Haka suke cewa. Na.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
To falamma kashafna anhumul azaba, lokacin da mun ka yaya azaba gare su, maimakon su yi imani, za hum yankuthun, sai ga suna warware alƙawulla da sun kai su ɗore akan kahircin su. Na.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Wata rana Fir'auna ya tara 'yan majalisarsa, wato yana son ya gwada masa irin mulkin da aggarai da kuma cewa shi ya cancanci a bauta masa, yana mai alfahari. Wana da Fir'auna, Fir'auna ya yi kira fi ƙaumi a cikin jama'arsa. Ƙala ya ce, ya ƙaumi, ya ku jama'ata, alaysa li mulku Misr, shin ba ni da mallaka Misra ba? Sannan wa hadhihi al-anharu, waɗanga koguna ƙoramu irin Nil, tajari suna gudana min tahti a ƙarƙashin gidajen, domin a hanyoyin ruwa na Nil a cikin garin Misira ga sunan. To shine ma'anar cewa waɗannan ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin sorayen mulki na. Shan afala tubsiruna, ba ku lura ku gane girma na da irin matsayin da an gare ni, a ce ba ni ake bauta ba. Na.
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين ولولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Har wayo ci gaba da magana ga jama'arsa, wato ya ce, am koko shin kun fahimta kun gane matsayin mulki na? To kun tabbata ana khairun, cewa ni ne shi min haza ga wannan, cewa da Annabi Musa. Kun lura da wannan? Wato kun lura da cewa eh ina da mulki kuma lalle na yi wannan. Alladhi huwa mahin, wanda yake wulakantacce na ba kowa ba. Cewa da Annabi Musa in ma yayi magana wala ya kadu yubinu, Magana ce bai iya bayyana ta a gane ta. Shin ni kun fahimci wannan ko a'a? Sannan kuma cewar da ya Allah ya aiko shi in gaskiya na, falawla ulqiya alaihi, mai hana a jeho gare shi in gaskiya na asuratun mundayi min zahabin na zinari. Al'adar sarakuna na wancan lokaci suna sa mundaye na zinarai ga hannuwansu duk su daza su warwaro warwaro hakan ga. To in gaskiya na, mai hana ba a ganai da mundaye na zinari ba don a san matsayi ne? Au ja'a ma'ahul mala'ika, ko in ba a sa mai mundaye ba, mai hana a haɗo shi da mala'iku muƙutari ni suna biye da shi suna cewa wanga manzon Allah na ku tabbata, mai hana ba a yi mai wannan ba? Duk waɗannan ta'ajizi na ya abin ga wai ma'ana matsayi ne yake son ya nuna shi gashi shi adda mulkin Misir, ga Bahar Nil yana gudana cikin mulki ne. To Annabi Musa alaihi salam ya ce wulaƙantacce na, in yayi magana ba a ganewa. Wannan shi ke nuna cewa ba annabin Allah na ba, Allah ya aiko shi. Ko a'a, inda annabi ne, to me hana abin nan a turo shi da mundayi na zinari duk ga hannuwa ne, a nuna matsayi ne na sarauta? Duk in ba a yi wannan ba, to me hana a turo mala'iku tare da shi su rinka cewa kai wannan wa annabin Allah ne, wannan annabin Allah ne, wannan annabin Allah ne? Na.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
To fastakhaffa qaumahu, ya wautar da hankalin mutanensa, fa ada'u sun ka bi shi. Wato ai ma'ana ba su yi amfani da lurarsu ba da hankalinsu, sun ka bi shi. Innahum cewa su kanu qauman, sun zama mutane ne fasiki na fasikai. Na.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
To Allah ya ce Fir'auna da jama'a su falan ma asafuna da sun ka husatar da mu, in taqamna minhum, mun kai azaba gare su, fa aghraqnahum, muka nutsar da su a cikin kogin nan da shi ya ce ai shi alamar mulki ne shi Fir'auna, a jama'ina gaba ɗaya. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya fita tare da Bani Isra'ila, Fir'aun ya biyo baya cewa wannan jama'a ta la shirzimatun, in jama'a ta waɗanda suke son su tayar muna da hankali. Annabi Musa alaihi salam ya tasamma teku, jama'a Annabi Musa suka ga Fir'auna baya ga teku gabansu, suka ce inna lamudrakuna, za a cin mana. Annabi Musa alaihi salam ya ce a kalla inna ma iya rabbi sayahdi, Ubangiji na yana tare da ni kuma shi an mai shi tun da ya ce in hito, to na san ba zai bani haka ba. Da ya so ga teku, Allah ya umarce shi da buga sandarsa ga teku. Kuɗi ba mu'jiza, sanda mi za ta yi ga teku, amma da ana bugawa doguwa sun ka jaye, an ka samu hanyoyi adadin ‘ya'yan Annabi Yaqubu asbat sun ka bi sun ka wuce. Allah ya ce ma Annabi Musa kada ka kuma buga sanda, wata rukil bahra rahawan, ka bar wato gulbin yana nan sake da hanyoyi nai. Fir'auna ya taho ya bi tare da jama'a ce, bayan sun shiga gaba ɗaya Allah ya umarci teku cewa ta haɗe. To shine Allah ce fa a garan qanahum ajma'in, muka nutsar da su gaba ɗaya, fa ja'alnahum, mun ka sanya su salafan magabata, ai ma'ana magabata waɗanda an ka halaka za a bada misali da su na cewa an yi waɗansu kangararru ga yadda Allah ya halaka su. Shine wa matsalan su zama misali da za a bada misali lil akhirin ga mutanen ƙarshe waɗanda suka biyo baya. Na'am.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
To wala ma lura ibn Maryam, lokacin da an ka buga misali da Isa ɗan Maryam matsalan misali, idza qaumuka, sai ga jama'arka minhu ga misalin nan yasiddun, wato suke dariya, ai suna izgili.
A can Allah ya ce innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. A cewa ku wa ma ta'buduna da abinda kuke bauta min dunillahi wani Allah hasabu jahannama, duwatsu ne na jahannama waɗanda jahannama za ta ci. Ai ma'ana aka ce duk wani abu da aka bauta wani Allah to yana cikin jahannama, ya zama abin wutar jahannama. To sai sun kai dariya su mushrikai suka ce to mun yarda ai Isa an bauta mai, to mun yarda gumakan namu su zama tare da Isa a cikin wuta. To shine Allah maɗaukin sarki ya ambata cewa to wannan izgili na suka yi da kuma domin mi su larabawa suke wannan kalima ta ma la ghairil aqili take, ba amfani da ita ga abu wanda yake mai hankali. Saboda haka man ita ke amfani ga al'aqil, amma ma ba ta amfani ga al'aqil. Sun san haka amma ya zama suna izgili akan abin na.
وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
To wa qalu sun kace a alihatuna shin gumakanmu khairun su suka yi amhu ko ko annabi Isa? To inda har ya zama hatta da wani abin da an ka bauta ma yana cikin wuta, to mun yadda da gumakanmu da shi su zama a cikin wuta. To shine a alihatuna khairun amhu. Allah ya ce ma larabu ba su sanya wannan misali ba laka gari ka illa jadalan sai don jayayya akan ƙarya, domin kalimar ma ba ta amso wanda yake al'aƙil ba ta haɗawa da shi. Wato Allah maɗaukin sarki balhum sai dai su ƙaumin mutane ne khasimun masu tsananin jayayya. Na.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
To in huwa annabi Isa bai kasance ba illa abdun face bawa ne ana amna alaihi da muka yi ni'ima garai da zama ne annabi da zama ne manzon Allah. Sannan waje alnahu kuma mun sanya shi ta hanyar samuwarsa masalan misali li bani Isra'il ga bani Isra'il. Ai wani misali wanda yake baƙon abu a ce an haihi mutum babu uba. To wannan shi amma na masalan ya zama a baƙo gare su, amma don a nuna ikon Allah. Idan ya zama annabi Adamu alaihi salam Allah ya halicce shi da ƙasa, ai halittarsa ta yi zama agarab mahi ban mamaki fiye da halitta annabi Isa alaihi salam. To amma ai ba su ce Adamu ɗan Allah ne ba ko kuma a'a. To shine Allah ya ce to annabi Isa alaihi salam an sanya shi a wannan misali wanda yake ana gani ne baƙo, amma don a nuna ikon Allah. Na.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
To walau na sha'u Allah ya ce da mun so da ja'alna minkum da mun sanya minkum gare ku ai ma'ana maimakon ku hurhuren ku mu halaka ku mu zo da mala'ikatan mala'iku fil ardi su zama su bayan ƙasa ya khalufun wato waɗanda sun kama ya gurbin ku. Allah ya ce da mun so da mun halaka ku mu zo da mala'iku badalin ku hurhuren ku ya zama su bayan ƙasa. Ba komi na ba ga Allah, halaka ku ba wani abu ne ga Allah, sannan kuma ya kawo madadin ku na mala'iku ba wani abu ne mai wuya ga Allah ba.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
To wa innahu shi annabi Isa la ilmun wato ilimi na lissati ga tashin alkiyama. Wannan ne ya zama kenan annabi Isa zai sauko ƙarshen duniya, shina cikin alamomi na alkiyama waɗanda aka ce ma alamatu sa'ati al-kubra, suna cikin manya-manya a lokacin zai sauko, kuma shine zai yaƙi Dujjal ya kashe shi, kuma shine bayan an bayyanar da Yajuj da Majuj Sun kai ɓanna a cikin ƙasa, shi zai yi addu'a Allah ya karɓi rayukansu, kuma a kwashe su a jefa cikin bahar, cikin teku. Duk waɗannan suna cikin alamun tashin alkiyama manya-manya. To shine Allah ya ce Annabi Isa la ilmun lisa'a, wato ilimi na, ai ma'ana wata alama ce wanda ke bayyana abin nan tashin alkiyama. Fala tamtarun biha, kada ku yi shakka ga tashin alkiyama. Wattabi'un, wato ku bi ni. Manzon Allah ya ce ma jama'a sa ku bi ni akan kadaita Allah. Haza siratun mustaqim, wannan ita hanya madaidaiciya. Wannan akwai hadisai ingantattu da sun ka tabbatar da sabka Annabi Isa alaihi salamu ƙarshen a duniya. Har ma malamai suka ce saboda yawansu sun zama mutawatirai waɗanda ba a da ikon yin musunsu. Na.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To wala yasaddannakum ash-shaytanu, kada shaytan ya kange ku ga biyan addinin Allah. Innahu, lalle shi shaytan, lakum gare ku, aduwwun maqiyina, mubinun mai bayyana na ƙiyayya. Akwai shi Allah madaukin sarki yana ta bayyana mana cewa shaytan maƙiyina gare mu, shaytan maƙiyina gare mu, kada mu ɗauke shi aboki mu bi hanyarsa. Na'am.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون.
To wannan ma ja Isa, lokacin da Annabi Isa ya zo bil bayyinati da hujjoji, ai sun an mu'ujizojin da Allah ya bashi na rayar da matattu da warkar da kutare da makahi da sauransu, da kuma shari'o'in Linjila da ya zo da su. Ƙala, sai ya ce, qad ji'tukum, na zo muku, bil hikimati, da hikima, ai da annabci da shari'o'i. Sannan kuma na biyu, wal ubayyana, dan in bayyana, lakum gare ku, ba'ala sashen, allazi abin nan, takhtalifuna da kuke saɓani, fihi cikin sa. A littafin Attaura ya gabata. To a cikin Linjila akwai takhafifi, sauƙaƙa waɗansu hukunce-hukunce da a cikin Attaura. To duka a cikin Linjila an ƙara bayyana waɗansu abubuwa waɗanda Bani Isra'ila sun kai saɓani a kansu, waɗanda Attaura ta zo da su na hukunce-hukunce na al'amarin addini. To shine wala ubayyana lakum, dan in bayyana maku ba ala sashen, allazi abin nan, takhtalifu da kuke saɓani, fihi cikinsa. Annabi Isa alaihi salam ya ce Bani Isra'ila fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa adi'un, ku yi da'a gare ni. Na'am.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
To Annabi Isa alaihi salam ya ce inna Allah, lalle Allah, huwa rabbi, shi a Ubangiji na. Kun ga a nan bai ce shi ɗaya yake ga Allah ba, ko bai ce shi a Ubangiji. Wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku. Fa abuduhu, ku bauta masa. Haza siratun, wannan ita a hanya, mustaqim, wanda an madaidaiciya, cewa Allah ake bauta. Na'am.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
To fa talafar azab, sai ƙungiyoyi suka yi saɓani, min bayani ga tsakaninsu game da Isa alaihi salam. Wasu suka ce shin Allah na shi a Ubangiji, wannan shi a ra'ayin wata ƙungiya da aka ce mai Aqubiya, ana ce masu Jacobites. Ko a'a, wato ɗan Allah ne. Wannan su kuma akwai wanda aka ce ma Marƙusiya, su sun ka ce ɗan Allah ne. Aw salisu salasa, ko na uku ɗayan uku, Allah, Isa, Maryam. To waɗannan su kuma su aka ce ma Malkaniya. To aka samu wata ƙungiya ta huɗu da sun ka ce annabin Allah ne, amma sai suka zo daga baya suka yi musun manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To su kuma ga Yahudu, su suka ce ma Isa gaba ɗaya ɗan zinana, saboda haka ba su yarda da shi ba. To shine ma'anar wannan magana cewa fahtalafal Ahzab, Ai ƙungiyoyi suka yi saɓani min bainihim ga tsakaninsu game da al'amarin Annabi Isa alaihi salam. Fawailun, kalima azaba, ai azaba ta tabbata lillazina zalamu, ga waɗanda suka yi zalunci suka kahirta ga abin da sun ka faɗa game da Annabi Isa, min azabi yawmin, ga azabar yinin na alimin wanda yake mai raɗaɗi.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
To sai aka dawo ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Quraysh, kafiran Makka da suka yi musu alqur'ani. Allah ya ce hal yanzuru, me suke saurare? Ai ba wani abu da suke jira, ba wani abu da suke saurare illa sa'a, sai tashin alkiyama, an ta'atiyahum, ta zo masu bagatatan abke, wa hum la yash'urun, ba tare da sun sani ba, ai ma'ana ba san lokacin zuwarta ba. Na'am.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
To a ranar alkiyama al'akhillau, abokai waɗanda sun kai haɗu, duk haɗuwa wadda an kai ba ta don Allah ba, an ka saba ma Allah, to ranar alkiyama kowa bai son ganin ɗan uwa nai. To shine Allah ce al'akhillau, abokai, yawma izin, wannan rana ta alkiyama, ba'aduhum, sashen su, li ba'alin, ga sashe, aduwwun, suna ƙeya da juna, illal muttaqina, sai masu tsoron Allah. Abuta wanda an kai wanda akan hanya ta Allah, to ita ka son ganin ɗan uwa a ranar alkiyama. Amma duk wata abuta wanda ya zama an yi ta ba akan hanya ba, to ba mai son ganin ɗan uwa ne ranar alkiyama. To shine na Allah ya ce abokai a wannan ranar ta ranar alkiyama sashen su ga sashi suna ƙin juna, illal muttaqina, sai masu tsoron Allah, su kan wannan haɗuwa ta su mai kyauta. Na'am.
يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
To a wannan rana su waɗannan muttaqin, masu tsoron Allah waɗanda sun karayu akan bautar Allah, to za a ce ya ibadi, ya ku bayina, ku sani yau la khawfun alaikum, babu tsoro gare ku, al yawma, yau, wala antum, ba ku kasance ta hazanuna, kuna bakin ciki ba, babu wani abu na damuwa tare da ku, komi wato mai tahiya daidai ne. To su wane ne waɗannan bayi ɗin? Allazina amanu, waɗannan da suka yi imani, bi ayatina, da ayoyinmu, wa kanu musulmi, da suka kasance musulmi, sun miƙa wuya ga Allah suna bautarsa.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
To za a ce masu, wato su waɗannan waɗanda suka yi imani da ayoyin Allah sun ka miƙa wuya ga Allah, za a ce masu udkhulul janna, ku shiga aljanna, antum ku wa azwajukum, da matanku, tuhbarun, ana faranta maku rayuwa, ana girmama ku, ai ma'ana kuna abin girmamawa, kuna cikin ni'ima da jin daɗi. Na.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
To su 'yan aljanna akwai samari waɗanda aka tanadat, kuma haka Allah ya yi su 'yan shekara 33 uku, wato kyawunsu ya wuce duk yadda za a siffantawa. To su ka sabis a cikin aljanna, su kai wannan abinci, su kai wancan abinci. To shine Allah ce yudafu, ana kai da kawo, alaihim, gare su, bisa hafi da akussa, ai kwano ne abinci, kamar yanzu a ce kuloli ga irin wannan zamani, a min zahabin, na zinari. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a sha cikin ƙwarya ta zinari ko kab na zinari ko na azurfa. Ya ce waɗannan na kafirai na a nan duniya, amma na musulmi na a lahira. To nan shine aka ce za a kai da kawo gare su bisa hafi da waɗansu akussa, abinda aka ce abinci, kamar a ce kula ga irin wannan zamani, min zahabi, na zinari.
Wa akawab, da kaf kaf wanda bai da mariki, domin duk abin da adda mariki yana tare ma wani wuri inda zaka aza bakinka, to su aka ce ma akawab, wato duk kaf wanda bai da wani mariki. Kuma bambancin abin da a cikin aljanna, duk abin da ka ci ba wai ya ƙare ba, abin da za shi ƙaruwa za shi. Ya zo a cikin wani hadisi an ce ɗan aljanna zai dibi tsuntsu yana buƙatar sa, sai ya faɗo gaba ne, gashi kawatacce ne an gasashe, yana ci kuma sai ya tashi ya koma yadda yake. Saboda haka ba abin da ka ƙarewa. To shine aka ce ana kai da kawo gare su bisa habin da aka sami zahabin na zinari wa akwabin da kaf kaf, ba ma wannan ba, wa fiya cikin aljanna ma tashtahi al-anfusu, duk abin da rayuka suke fata na jin daɗi akwai. Wa talazzul a'yun, duk abin da idanu za su diba su yi shawa akwai shi a cikin aljanna. Kuma ƙari, wa antum fiha khalidun, za ku dawwama a ciki ba a hita in an shiga aljanna. Mallam Abdullahi dan Fodi yana cewa da babu wani abu ga aljanna illa a ce ba ka mutuwa, ba ka rashin lahiya, ba a boli, ba a bayan gida, ba a majina ba, ya ce da ya isa ka sadaukar da rayuwarka domin biɗarta. Na.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
To watilka wacce ita ce aljannatu aljanna allati uristumuha, wadda aka gadan muku da ita aka baku ita, bima kuntum ta'maluna, a dalilin abin da ya zama kuna aikatawa can duniya na bautar Allah da kun kai. Lakum gare ku fiya a cikin aljanna fakiha, abubuwa na jin daɗi na marmari kasira masu yawa, minha daga gare ta ta'kuluna kuke ci. Ana.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
To a lokacin da 'yan aljanna suke cikin ni'ima da jin daɗi, duk abin da suke fata suna da shi, to a ɓangare guda su ko waɗanda sun ka saba ma Allah, innal mujrimina, waɗannan da sun ka kangare suka saba ma Allah, fi azabi jahannama, suna cikin azabar jahannama, khalidun, suna abin dawwamawa, waɗannan da suka kafirta da Allah. La yufattaru anhum, ba a sauƙaƙawa gare su, ba a yankewa gare su daga azaban nan. Wahum su fihi a cikin wannan azaba mublisun, suna nan sun yi kawaici, ai ma'ana ba su cewa ƙala. A waɗansu lokuta a cikin azaba, wasu lokuta su yi magana, wasu lokuta ba su magana. Na.
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين.
To Allah ya ce ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba da su shigar da su wuta, walakin amma kanu sun kasance humuz zalimi da su suka zalunci kawunan su, domin su suka kibin abin da Allah ya ce. Na.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
To ‘yan wuta in suna cikin wuta a wani lokaci za su yi kira ga shugaban mai tsaron wuta Malik. Wanadau sun yi kira, ya Maliku, ya kai Malik, shi a sunan mala'iki wanda a shugaban masu tsaron wuta. Ta ce liya ƙale alaina rabbuk, ka roƙan muna Ubangijin kai hukunta mutuwa gare mu idan mu mutu. To an ce bai amsa musu sai bayan shekara 1000. Ƙala zai ce innakum makisuna, a'a ku masu dawama kuke a cikin azaba, saboda haka babu maganar hita. Allah ya tsare mu. Laqad ji'nakum, haqiqa mun zo muku. Allah ya ce wato ga su mutanen Makka dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu laqad ji'nakum, mun zo muku bil haqq, da gaskiya akan harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, walakin aktharakum, amma mahi yawan ku lil haqqi, ga gaskiya, karihuna, masu ƙi kuke. Na.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
To Allah ya ce su kafirai am abramu ko sun kulla amran wani al'amari na mummunar dabara don su halaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su sani wa duk abin da sun kai in sun yi fa inna mubrimuna, mu ma za mu kulla da sai a gani na wane ne ke fice. Am yahsabuna ko suna zaton anna mu la nasma'u ba mujin sirrahum, abin da suke yi a ɓoye, wa najwahum da kuma ganawa da suke yi. Bala, Allah ya ce duk muna sane da wannan, muna sane da in sun gana da abin da sun kai bayyana da abin da sun kai ɓoye, duk muna sane da wannan. Domin wa rusulana akwai manzannin mu su an mala'iku ladaihim suna nan tare da su ya katubuna suna rubuta duk abin da sun kai. Na'am.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
To kulka ce in kana lirrahmani walad, a ƙaddarta da a ce Allah shina da ɗa, to fa ana awwalul abidi. Wannan malamai sun fassarori da yawa. Akwai waɗanda suka ce qul in kana lirrahmani walad, idan a ce Allah shina da ɗa fa ana awwalul abidi, to ni a farkon masu bauta wanda zai bauta ma ɗan, a ƙaddarta. To amma Allah bai da. Wasu suka ce qul in kana lirrahmani walad, da a ce Allah shina da ɗa fa ana awwalul abidi, ni a farkon mai yin musu, ban yarda da cewa shina da ɗa ba. Wato suka fassara al'abidina ay al'anifina masu kyama ko aljahilina masu musu na cewa Allah shina da ɗa. To ala kulli halin wannan kaddartawa ce an kai, abin kuma baya faruwa. To amma dai shine aka ce qul in kana lirrahmani waladun, da a ce Allah shina da ɗa fa ana awwalul abidin, ni ne farkon mai bautar ko ga ɗan ko kuma a'a ni ne farkon wanda zai ki wannan bai yadda ba. Subhana.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
To Allah baya da ɗa, subhana, tsarki ya tabbatar ma rabbis samawati ubangijin sammai, wal arli ubangijin ƙasa, rabbil arshi ubangijin al'arshi. Tsarki ya tabbatar masa amma ya sifuna ga abin da suke siffantawa suna jingina ɗa gare shi.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su kafirai fadarhum ka ba su yahulu, su kutsa su shiga a cikin ɓannarsu, wa yal'abu su yi wasa a cikin duniyarsu, suna nan akan haka har Allah ya kama su hatta yulaqu har su haɗu da yawmahum yine su wannan rana alladhi yu'aduna wadda an kai musu alƙawari ta azaba. Na'am.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
To a gaba ɗai wa huwa allazi Allah shine wannan fis samai ilahu, shi a Ubangiji, shi an mai gudanarwa a cikin sama, sannan wa fil ardi ilahu kuma shi a Ubangiji a ƙasa. Saboda haka duk abin da a ƙasa da sama bayina na Allah. Wa huwa al-hakimu, Allah shi an mai hikima ga abin da ya shirya ga halittarsa. Al-alimu shi an masani da abin da ajiyar daɗi da maslaha ta halittarsa. Na'am.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Wa tabaraka ya girma allazi wannan lahu mulku samawati wanda adda mallakar sammai wal arli da ƙasa wa ma bainahuma da abin da a tsakaninsu. Wa indahu ilmu sa'a kuma shi adda ilimin lokacin da za a yi tashin alƙiyama, bai ba kowa sanin wannan rana ba. Wa ilaihi turja'una wa ilaihi yurja'una, ko gare shi kuke komawa ake maida ku, ko ilaihi yurja'una gare shi ake maida su. Na'am.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
To aka ce wala yamliku alladhina yad'una, waɗannan da suke bauta min dunihi wani Allah, waɗannan da ake bauta wani Allah, babu ɗaya daga cikin su wala yamliku shafa'a, wanda ya mallaki ceto, ba mai ceto sai wanda Allah ya bashi izini. Illa man shahida bil haqq, sai wanda ya shaida da gaskiya, shine wanda ya yi imani na daga annabawa da mala'iku da waɗansu salihai da za a ba damar yin ceto. Wahum ya'lamun, sun sani ga zukatansu abin da sun ka shaida da harsansu shine a can cikin zukatansu. Ai kamar annaba da aka ambata ina Annabi Isa da Uzairu da mala'iku da sauran salihai suna ceto ga masu imani, domin waɗannan sun shaida sun kaɗaita Allah.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
To wala in sa'altamu, lalle in ka tambaye su ma khalaqahum, wa halicce su, su kafirai in an tambaye su waye yi ku, la yaquluna Allah, za su ce Allah. To kun tabbatar da Allah ya ku, fa anna yufakuna, ake juyar da ku, ake juyar da su daga bautar Allah zuwa ga bautar wani bayan kun tabbatar da Allah ya yi ku. Na'am.
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. صدق الله العظيم.
Wa qilihi, da zancensa, ai ma'ana faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, inna ha'ula'i, waɗannan na yi kira, na yi kira, ƙaumin mutane ne la yu'minuna, waɗanda ba su ba da gaskiya. To Allah ya ce masa fasfa, ka kau da kai anhum gare su, wa kul, ka ce salamun, aminci. Wato wannan malamai suna cewa gabanin a umarce shi da shi yaƙi, ai ma'ana ka kau da kai, ka je sadar da saƙo shi a aikinka, to ka rabu da su. Shi mana wa qul salamun, ba wai sallama wadda an ka saba da ita ba, a'a, babu wani abu ta ɓangare na wanda zai sadu da ku. Fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su san komai a ƙarshen al'amarin su. To alhamdulillah. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ce kwanan baya wasu sun bijiro da wani aiki na baje kolin Alkur'ani a Abuja. Ya ce
Sun yi mi?
ga wannan yunkuri sannan
Ban ji abin da aka ce ba, mina na sun kai.
Abin da ya rubuta ke ina ganin kamar taron da aka yi na Abuja na
O baje koli, to ina ji.
Ya ce sannan ne ina ne madogara take ga wannan yunkuri nasu?
To ai su aka nema madogara gare su, tunda su sun ka shirya abinsu. Ba mu ba, mu ba mu ko da abin mun karanta, mun ji a gare ne kuma karanta ga jaridu. To saboda haka su aka abin ga aka neman inda suka dogara, tunda ba mu ka yi ba. Mu ci gaba. Kawakibu taurari su aka kawakibu, an ce kawakibu taurari daga kaukab, an ga ko ka'as gidauniya. Ko mi kake magana kai ne? To ka san akawab kab, saboda haka akwai kamar yanzu nan in muna riƙe kaga akwai kaf wanda yake na da mariki, to akwai kuma wanda bai da mariki. To mai yawa ita ka'as ita adda mariki, wanda aka abin nan akawab su ko su abba su da mariki, su aka ce ala urwa, ai ba da ba su da mariki, kamar irin shantali ko wani abin da haka. Na.